Dangane da abin da ya shafi wannan ƙungiya tamu mai albarka, wanda an daɗe ba mu yi irin wannan taro ba tun wani zama da muka yi a wannan mazauni cikin wannan ɗakin taro. Ina iya tunawa, kila wannan shi ne taron mu na huɗu wanda wannan ƙungiya ta shirya tun daga farkon jagorancin da aka miƙa mani. Mun yi taro na farko a JB Secretariat, wanda muka gayyaci wakilan mai daraja gwamna domin mubaya'a ga gwamnati. Shi ne taronmu na farko. Taro na biyu kuma wanda muka yi shi a can training center ke bypass. Wannan kuma a wannan ɗakin taro muka samu taro kashi biyu. Mun yi wani farko, yanzu wannan shi ne karo na biyu. Alhamdulillah, kamar da muka sani cewa wato mun yi ta tarurruka kuma muna gabatar da bayanan nasarori da wannan ƙungiya ta samu tun daga farkon jagorancin da aka damƙa gare ni. Wato mun gabatar da abubuwa daban-daban na halin da abin da ƙungiyarmu take ciki, kuma an saurari jawabai kala daban-daban. Wannan kiran da muka yi muku, kira ku ne domin mu ƙara lallashin zuciyarku da ba ku haƙuri bisa wasu abubuwa da dama wanda wannan ƙungiya wato take shatawa, Allah bai sa suka aiwatu ba. Zan ja hankali gare mu akan cewa mu ƙara haƙuri, mu ƙara ba da goyon bayanmu da tafiyar wannan gwamnati ta mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawalle domin cimma nasarori ga manufofin da ta sawa gaba. Wanda dama dai mun san mutum ne mai abuci addini, mai kuma son mutanen addini, kuma duka ayyukan da wannan ƙungiya take gabatarwa, kusan in ce nauyin da Allah ya dora mishi ne muke ragewa, muke saukewa. Kuma akwai alƙawari na haɗuwa tsakaninmu da shi. Har yanzu Allah Tabaraka wa Ta'ala bai kaddara haɗuwar ba tun farkon hawan mulkin nashi zuwa yau da nake muku magana. Amma dai alhamdulillahi, wakilanmu da ke tsakaninmu da mai daraja gwamna suna iya ƙoƙarinsu da faɗi tashi da suke yi da mu, wanda duka tarukan nan guda uku da suka gabata, wannan na huɗu shi ɗaya ne wanda ba mu nemi gudunmuwarsu ba, saboda sun iya ƙoƙarinsu kuma sun ta wato faɗi tashi da mu. Mun ga iya ƙoƙarin da suke yi da mu a cikin kowane lokaci. Duk za mu shirya taro, suke ɗaukar nauyin taron, musamman Sheikh Abubakar bin Sheikh Muhammad Sodangi da shi da Alhaji Abubakar Aliyu da Madanin Maradu, suna iya ƙoƙarin su da marigayi Alhaji Jamilu Zanna, Alhaji kansa da masa rahma. Wallahi sun iya ƙoƙarin su da mu kuma suna kan yi. Wannan karon ne muka ce to dole ne mu ga yadda za a yi mu kukkulla, mu ga yadda za mu shirya wannan taro domin gayyato ku, ganin an daɗe ba mu haɗa fuskoki ba ko ba a ji abin da ƙungiya take ciki ba. Ɗakin taro har wa yau sai da muka roƙe shi da shi shugaban wannan hukuma Alhaji Abubakar Sodangi, ya kuma ba mu shi kamar da kuke gani. Alhamdulillah, abin da ya ba mu jin nauyi irin abin gane da aka yi da Annabi Musa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sanda Isra'i ya tafi, aka ba shi tsarabar sallolin nan kwara 50. Ce ya haɗu da Annabi Musa, ya ce, "Wace tsaraba ce Allah ya baka zuwa ga al'ummarka?" Yake cewa an wajabta mana sallah tsakanin yini da dare salloli 50. Annabi Musa ya ce, "To, waɗannan salloli 50 sun yi nauyi, a koma wurin fadar Allah a rage maka. Na jarabta mutane, na san halin su kafin Allah ya aiko ka kai. Na ga irin yadda muke fama da mutane, sai a samu ragowa." Ya ta zuwa yana dawo, ana rage biyar biyar har su koma biyar. Ƙarshe ce ya ji nauyi da kunya, yanzu dai bai iya koma. Domin ma ɗawainiyar da aka yi ta yi da ɗaukar taro da nauyin taro da wasu abubuwa daban-daban wanda ba sai na bayanin su ba nan, shi Ke sa wanga karon muka ce dai mu dai daure mu ga yadda za a yi mu kukkulla mu shirya wannan taro. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da alkhairi, ƙara musu jagora. Yadda na gaya muku, sun iya ƙoƙarin su da mu wurin a ga yadda za a haɗu da wato His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle da kuma shi kanshi mataimakin gwamna Alhaji Muhammad Hassan Nasiha, Deputy Governor. Su ma an iya ƙoƙari, amma dai sai wasu abubuwa su zo su gita. Alhamdulillah, ma dai tasha'una illa insha Allah cewa mu kira ku, mu lallashe ku, kuma ku gane lalle muna iya ƙoƙarin mu, kuma za ku ji daga bakin shugaban wannan mazauni, Allah ya so ya yarda, irin kaɗan daga cikin abubuwan da aka yi ta ƙoƙarin shiryawa, lokaci ne kawai ake jira. Ina roƙon Allah ta'ala ya ma wannan gwamnati jagora, kuma da ƙara ba mai daraja gwamnan nasara cikin abin da ya tasammawa, kuma wakilan shi da suke tare da mu, iya ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa abubuwa da gwamnati ke shiryawa domin cin nasara, suna iya ƙoƙarin su. Muna fata Allah ya dafa musu, ya ba su ikon sauke nauyin da ke kansu.
Faɗi game da fafutukar da an kai da faɗi tashi, to sai abu da ya rage. Kuma alhamdulillah kula da shugaba, kuma shi ma ya yi arziki yana da mabiya. Duk al'ummar ta samu shugaban da ka yin yunƙurin samu masu mahita bayan idanunsu su sani ba, to sai arziki. Duk kuma shugaban da ya samu mabiyan da ka yarda da shi, cewa sun yi wakilci da ƙwarai bisa amana ko ba idanunsu, su amince da duk bayanin da zai yi a madadinsu, shi ma ya arziki. Da haka da kuma shi duka wafaqa sharɗin ɗabaqata. Da haka in Allah ya so, ina wani albishiri, haƙurin da mun kai za mu ga sakamakon shi ba daɗewa ba. Kamar yadda ya faɗi can baya, an yi ta yunƙuri daban-daban don a ga daraja gwamna. To gaskiya ba wai ba a iya gani ne ba ne kamar yadda aka son gani ne, amma dai tsarin da muka so a gane don a samu abin da aka son gani sai wanda shi. Duk lokacin da za mu je mu ga daraja gwamna, na gano cewa za a ci a gan shi ne kawai a shigo, to shigo, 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 bismillah, ƙungiyar malamai, to, assalamu alaikum, to alhamdulillah, ina godiya, Allah saka to ba su wannan. Malamai ne masu mutunci, limamai ne, jagoran addini. Na yi su mai daraja gwamna ya samu natsuwa da kai ne ba da tayi wani ya ba ta da namu ne, ba mai yi mashi shiri ciki ne, ba a cakuta shi lokaci ya yi. In Allah su kuma za ya samu lokacin zai samu natsuwa ya saurare mu, ya ji bayananmu da ayyukanmu. Duk da yake duk wannan lokaci har zuwa yanzu babu san za ku yi taro ko wani abin za ku yi yunkuri na goyon baya da ainihin ciyar da wannan tafiya ta ku gaba da mata, wace kullum muna feeding shi information kuma yana sani. Amma dai a gamu idan insha Allah ba da za a samu nan dama. Shi da za mu fara yi tsari na farko, mai daraja mataimakin gwamna a Sheikh Dr. Hassan Nasiha Gusau, Jarman Gusau, da ya dawo daga wannan tafiya da ya yi ta karrama shi an kai a jami'ar abin India, aka ba shi doctor na digiri na philosophy akan harkar siyasa, cewa ya buga tarihin da ba a samu wani a duniya wanda ya yi shi ba. Mu muna ci a Najeriya, a samu mutum yana sanata, sabin sanata, a neme shi ya dawo jiha ta ya ba ta goyon baya, ya taimaki gwamna ne don ta yadda mulkin jiha, ya zawo deputy gwamna. To Hassan shi ya fara. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Allah ya ba mu wanda yake dan jiha ya yi wannan yunkuri na cewa ba kuɗi a gaba ne ba ko wani mukami, a'a, al'umma ce a gaba ne. Malam mai gida ne Dr. Bello na buƙata ta dawo Gusau ya zauna taimake jihar Zamfara, ya ce wallahi ko kansila ka ce in dawo yi, zan dawo yi. Wannan ya tabbatar da biyayya irin wanda Allah ya ce a yi. Dr. Hassan Nasiha ya yi biyayya da an ci a shugabanni, kuma shugaban nan Allah ya taimake shi ma ya yi mai adalcin bashi damar da babu wanda fito kuma da irin ta. Kun ai ke ba mu ke. Shi ya yi abin da ba wani mutumin da ya taɓa iri ne, shi kuma an bashi damar da ba wanda fito da ta samu irin ta. Don haka wannan yana cikin abin da ya nuna cewa Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, wato yana cikin waɗanda ke shugabancin mutane ba da wani munafunci ba, sarahatan. Sannan shi kuma Dr. Hassan Nasiha yana cikin mabiyan da ke bin shugaban shi ba da ganima ba, wato kawai bisa nasara kawai ke buƙata. To kun ga gashi aiki ya bayyana na majalisar dokoki ta jihar ta Najeriya, National Assembly, Senate sun kira shi, sun karrama shi ga wannan Wato gudunmuwa da bayar ga jiha ta ya ji sanata da zama deputy gwamna, wanda ko gwamnan kai ka kare sanata ka so ka ce wannan ya ci abin da an ka bashi wannan karamci. To sai ga wani jami'a ta kira ta bashi wannan digiri digirgir akan fannin siyasa da kuma ciyar da rayuwar al'umma gaba. To yan ga shi shugaba nan, ga sakataren shi, ga shi mai girma gwamna, da shi Malam Masu Abubakar, wanda ne muke su kullum nan muna cikin gari da su, da ya datsa muke muje a gan shi, a yi shi da gani ne, barka da arzikin dawowa ta lahiyar tashi murna. Sannan a haɗa mai ya sa wani lokacin da za a zo a yi wannan taro na jiha wanda zai zo a karrama shi, wato a yi mai ainihin taya murna gaba ɗaya, shi kuma da zai faɗa wanda ya san da za mu taimaka gwamna ƙarƙashin jagoranci insha Allah. Wannan in Allah ya yarda ba da yau za mu samu damar wannan dama, in lai kawai ku shirya tsarin da buƙatocin da ayyukan da kuka so ku gabatar lokacin za a ga mai girma gwamna, kuma a hidda abubuwan da ada muhimmanci, kar su yi yawa, ba su tarkacen da ba muhimmanci, a samu muhimman abubuwan da yake point ne mai muhimmanci wanda yan mai da gwamna ya aiwatar mana da shi, ƙungiyar mu ta tsaya da wanta mu za ta ci gaba. Mun san siyasa ake yi, ƙungiyoyi daban za su taho na siyasa da sauransu don neman wasu buƙatoci na ƙashin kai. Mu ko dama ta tana aiki tun ba yanzu ba, yanzu kawai za ta sha mai ne don ci gaba da yaƙin da aka tunkara don a yi nasara. Kuma yin nasarar nan da sharaɗi in Allah ya yarda, mai da gwamnati duk an kai ta tare da shi aka yi nasara, shi ko da waiwaya ga su wane sun ka tura wannan mota wata tashi ba ta faɗa musu, ba ta faɗa musu kura insha Allah da su za ta yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dukkanin jiha baki ɗaya wadda ta ƙunshi adadin makarantar islamiyya ne da muke da su da kuma adadin makaranta malamai da kuma ɗalibai. Wannan ƙungiya mai albarka tana da malamai da suka yi rijista tare da ita matsayin mutum 34,634. Adadin ɗalibai, muna da ɗalibai ƙarƙashin ƙungiyoyin da kuma makarantar suka yi rijista da wannan ƙungiya 1,130,233. Sannan makarantar da suka yi rijista da wannan ƙungiya, a kowace local government muna da makarantar 9,333. Wayannan su ne adadin makarantai, ɗaliban makarantai, malaman makarantai da suka yi rijista da wannan ƙungiya. Wanda ke shugabannin da ana muna ƙara tunatarwa cewa 'ya'yan wannan ƙungiya da muna ambata a yanzu, ko shi ɗai ɗan takara na kowace kowane zango ko kowane ɓangare ya samu adadin irin waɗannan mutane kuma jajirtacci masu riƙon amana, zai ga cewa insha Allah, insha Allah, insha Allah zai samu nasara kan zaɓen shi. Kuma mutanen da suka yi wannan zaɓe kuma insha Allah su ma za ta kasance gwamnati da ta kafu da irin waɗannan jajirtattun mutane za ta yi aikin da ake sa ran insha Allah ya kasance ya amfana da al'umma.
Wata magana ta sa na yayi don wani ne so da shi da sakatare ne yau sai an gama mun kece riguna. Wallahi yau da taho. Amma alhamdulillah, abin da na gani kuma abin da an ka faɗa man na yaye musu, amma muna nan muna zaman jira mu ji abin da zai biyo a baya. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala, Allah shi kawo gudunmuwa ta alkhairi. Amma ku sani al'umma sun bushe, a jawo mana kaya a ba mu bushe an manufan mu. In kuma an ka ƙyale mu, mu san inda muka kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Kuma mun yi maraba da abin da mutane suka ambata. A wagga ƙungiyar dama ta Islamiyya da makarantun allo, alhamdulillah, an sani can inda ta fito gwargwadon ita rayuwa ta duniya ko yaushe ba a rasa gittowa da 'yan matsaloli ga rayuwa, domin ta san cewa rayuwa ce kuma za ta haɗu da abubuwa, dole ba ta zama cikin ta daɗi ko yaushe. Amma alhamdulillah, shugabannin wannan ƙungiya, ko in ce shugaban wannan ƙungiya, ya gabatar da duk wannan jawabi.
Muna tabbata duk wani wanda an wakili daga wata karamar hukumar mulki ya ji, kuma in Allah ya so ya yi na'am da abin da ke gudana. Gaskiya ne, lalle wa tafiya ta yanzu ba a umfana a cikin ta ba bisa ga tahe-tahe da na wuce. Wannan gaskiya ne. To mun ɗauki wannan yanzu ƙarƙashin jawabin shugaban, wani abu na da zo daga Allah ba don kasawa ta masu biyar abubuwan nan ba.
Salamu alaikum. Da yake yana wakilcin shugaban hukumar ba da ilimi bai ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu na Malam. Allah ya kaddari da ni da shi mu mutane ne masu sha'awa da harkar addinin musulunci da ba da goyon baya ga harkar addinin musulunci. Allah ya haɗe mu wuri guda. Sannan na biyu, mun muna wakilcin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. A duk inda muke a kuma kowane lokaci. Allah ya sani, a wakilin mu ke guri ya sani duk wasu al'amura da suka shafi addini, ko ina nan ko ba nan aka tunkare ni, a shirye nake ba da tawa gudunmawa. Kuma ina ne ina yi, ban bari ba. Haka mai gidana shi ma haka ne yake. Duk abin da ya shafi addinin musulunci, dare da rana a shirye yake ya saurara kuma ya ba da tashi gudunmawa. Sannan na biyu, na fahimci wasu alƙawura tsakanin wannan ƙungiyar da gwamnati. Ina ba ku tabbaci, insha Allah, ba wai alfahari ba, zan gabatar da wannan koken ga ɗan malamin Maradun, kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za ku sadu da mai daraja gwamna, kuma duk abubuwan da kuke tunani, insha Allah za a biya wa'annan bukatun su. Kuma a namu ɓangare na hukumar ba da ilimi bai ɗaya, zan gabatar da koke duk wasu abubuwa waɗanda suka shahe mu na harkar matsalar ilimi na rabon kayayyaki ko workshop ko wani abu wanda ya shahi aiki wanda za a yi na makarantun na allo. Insha Allah zan gabatar su kuma da waɗannan koken, kuma ina ba ku tabbacin za mu soma kuma za mu yi insha Allah da ikon Allah. Wannan gwamnati mu muna wakilcin ta ne, duk wani abu wanda zai kawo mata cikas, wanda zai kawo mata ci gaba, mu a shirye muke idan muka ji shi sai na mu kai mu kare. Insha Allah ya je wurin taro, idan ya dawo, kamar yadda aka yi jawabai suka gabata, zan gabatar da wannan jawabin insha Allah kuma za a yi. Da mai daraja gwamna ya dawo, za a kai shugabannin nan na ƙungiya, za su je su gana da shi insha Allah, kuma za a sami biyan buƙata. Kuma mu ɓangaren mu a shirye muke. Duk wasu wannan ƙungiya, duk wani koke wanda aka gare ta, UBE a shirye take, za mu ci gaba da yi, muna yi kuma za mu ci kuma za mu kara insha Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
To alhamdulillah, wannan ƙungiyoyin wannan ma'aikata ta ƙungiyoyin addinin musulunci da walwalan makarantun allo, ba makarantun allo kaɗai ba, har da islamiyoyi da komi. Dukkan ayyukan da waɗannan abubuwa suka shafa suna ƙarƙashin wannan ma'aikata: makarantun allo, makarantun zaure, ƙungiyoyin addinin musulunci, ƙungiyoyin ainihin addinin musulunci da kuma makarantun allo. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri. Kamar yadda jawabi zai gabata ko kuma ya gabata, hakika dokta kamin in zo ya ba ni tabbacin cewa ya zo a gaya wa shugabannin wannan cewa ya so ya taho, amma ga abin da ya yi ya fi ƙarfinsa ko kuma ya zamanto an yi clashin, an haɗu da wannan taro na yau. Don haka yana mai ba da haƙuri, ya wakilto ni cewa in zo in yi takaitaccen albishir da kuma ba da haƙuri ga wannan ƙungiya mai albarka. Na farko dai ana ba ku haƙuri bisa ga rashin zuwan shi shugaba, amma ya wakilto ɗan ƙaramin almajirinsa ko kuma wakilinsa wanda zai ɗan ce wani abu. Na biyu kuma ya ba da tabbacin cewa kamar yadda aka zauna da wannan ƙungiya, su EXCO chairman da sauran EXCO ɗin shi na jiha sun san zaman da aka yi da su, kuma sun san yarjejeniyar da aka yi su, kuma sun san abin da gwamnati ta ce ma wannan ma'aikata na su zo a zauna domin a kai ƙarshe.
Abubuwa ne waɗanda ba sai an bayyana ba. Su shugabannin waɗannan tafiya ta ku sun sani, mu kuma ma'aikatan mu da muka zauna da su mun sani. Alhamdulillah, kuma muna ba ku tabbacin cewa mai daraja gwamna a Khadimul Qur'an ya ba da tabbacin cewa duk abin da ƙungiyoyin addinin Musulunci suke buƙata, ya tabbatar da cewa insha Allah kamin a fara zaɓe ko kuma ana cikin waɗannan ayyuka za a tabbatar da shi. Na san akwai ba da motoci kaɗan daga ciki, akwai kuma allowance allowance wanda duk shugabanni ne sun sani, ba yana bayyana ba. Wannan kaɗan daga ciki ne nake son ɗan ba waɗanda ba su sani ba, ko kuma shugabanni na local government da wani wajensu sun san za su zauna. In sun zauna, shugabannin su za su yi masu ƙarin bayani. Wannan tabbaci na gwamna mu mun san anytime kuma ko da yaushe ya ba mu albishi, ya ba mu tabbacin. Asali ma bayan ya ba da tabbacin wannan, SSG ya ba mu tabbacin cewa a rubuta abubuwan da aka yi a kai mashi kaje. Kuma yanzu haka na tabbata takardar nan ta kai ga ofishin SSG, kuma ya karɓa, kuma ya ba mu tabbaci. Kuma a shekaran jiya ma mun zauna da head of chief of staff ga irin waɗannan abubuwa, wanda wallahi ya ba mu goyon baya 100% kuma an yi waɗannan abubuwa. Wannan dai albishin da nake son baku kamar tabbaci ne, shi gwamna da ya kira dokta ya gaya mashi, ya ce ya rubuta, kuma abun nan insha Allah ya kai garin. Abun da ɗaya muke jira ainihin kamar abin da ya zo ga hannu, tunda kamar an ba mu tabbacin cewa abin nan an tabbatar da shi. Muna mai maku albishir da wannan, kuma muna fatar a ci gaba da addu'a ga zama lafiya ga jihar nan da kuma ainihin walwala da kuma wadata da arziki ya karu ga hannunmu da kuma jiha baki ɗaya. A madadin ni darakta na wannan ma'aikata na ƙungiyar addinin Musulunci da walwala makarantun allo, da kuma ainihin shi muƙaddashin gaba da wannan ma'aikata, Abdullahi Baradan Dangebe, Baradan Dangebe, Abdullahi Sani Baradan Dangebe, muna maku fata alheri, kuma muna maku albishirin cewa duk abin da aka rubuta, aka tabbatar, aka zauna da wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi, hakika ba a ƙasa ga gwiwa, kuma muna nan muna bin kada abin nan, kuma gwamnati ta tabbatar mana da za ta ba da abin nan. Muna fata a cigaba da addu'a daga malamai har ɗalibai har sauran waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.